Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Murmushi yake yana latsa waya yayin da ta ji zuciyarta tamkar ana tafasa ta. Mami, dama momi ce ta ce tana son idan zan tafi gobe in tafi da Janan. Ya faɗa lokacin da ya sunkuya tamkar yana bara. A'a mami, Janan ta yi magana da sauri. Oh, ƙarya na yi kenan. Ni ban ce ba, amma ka faɗa ba daidai ba. Ai dama kin daɗe a Kaduna, ya kamata ki koma haka. Ga ɗakin bar mata. Amma mun yi waya da momi, na ce sai next week zan koma. A'a, ki je gida ki shirya ku tafi gobe in Allah ya kai mu. Tunda tana son ganin ki. Mami, kin ga halin da Salima ke ciki fa, kuma a ce in tafi in barta. Amma ai ina nan, don haka ki tattara ku tafi, idan ya so duk abin da ake ciki za mu yi waya. Za ta sake yin magana mami ta katse ta da faɗin, ki bi umarni na Jinan. Kamar za ta yi kuka haka ta amsa wa mami. Ranar kuwa mami ta kwana a asibiti, su suka tafi gida. Sai da suka biya ta ɗebo kayanta a hotel ta yi sign out sannan suka wuce gida. Washe gari da shirin tafiya suka zo asibiti, sun ɗan zauna kusan minti 30 sannan suka yi sallama suka tafi. Suna hanya ya fara kyalkyalewa da dariya har yana bugun sitiyarin. Hawaye cike da idanuwanta don ta tsani ka yi mata dariya idan ran ta ɓace yake. Kin ɗauka za ki ci bilis ne har kina tunanin fara soyayya bayan ni kin hana min zaman lafiya a gida? To bari ki ji, matakar ba za ki gyara tsakanin momi da Amal ba, tabbas ke ma za ki riƙa haɗuwa da ɓacin raina. Cikin ɓacin rai ta kalle shi ta ce, oh, akan wannan yar iskar yarinyar kake min haka? Wani wawan mari ya sakar mata ya saki stiyarin yana ƙoƙarin kai hannu jikin ta ji ana salati, sannan ya tuna tuƙi yake ya ci gaba da yi. Ni ke cewa matata ya iska? To bari mu je gida sai na tabbatar miki da ni tantiri ne. Hannunta riƙe da kumatu ta ce, na nawa aika tabbatar min hakan tunda babu ya ka kai hannunka ga kunci na. To wallahi in dai ina ra sai Amal ta bar gidanka, ba za ka zauna da ita ba. Dan ba ku dace ba, kai ne giyar so ta ɗauke ka har ka kasa fahimtar ita ɗin wace ce. Oh, bakinki ba zai yi shiru ba ko Janan? Ba za ki daina aibata ta ba ko? Ba zan daina ba wallahi Jalal, in dai ina raye Amal dole ta rabu da kai, dan ba za mu yarda kana zama da ƙazama kamar ta ba. Ya wuce ke da muka zauna da ke da cutar ki har kike kiran wani ƙazami. Jin farcin ne sa ta yi shiru, bakinta a sake tana hawaye. Wai ita Jalal ke da gori akan ciwon da ke jikin yayinsa. Tana hawaye ta ce, wannan shine bambancin ku da Adnan. Ta goge hawayen idanuwanta. Allah yi wa Adnan rahama, shine masoyina na gaskiya. Dan ko me na yi masa ba zai taɓa wulaƙanta ni ba. Cikin ɓacin rai ya ce, dama ta ya za mu zama ɗaya bayan ba tare aka haife mu ba, kuma ba sunan mu ɗaya ba? Shiru kawai ta yi ta kwanta jikin kujera ta lumshe idanuwanta tana hawaye. Har suka isa Abuja babu wanda ya sake yin magana. A falo suka tarar da momi. Da sauri Janan ta karasa gurinta, momi ta rungume ta cikin jin daɗin ganinta. Kika ce sai next week? Imami ce ta ce sai na dawo yau din. To masha Allah, ki je ki wanka sai ki zo ki ci abinci. Abba ƙarami ya tafi Islamiya sai 6, Asabe za ta ɗauko shi. Da sauri ta wuce ɗakinta don ta watsa ruwa. Jalal kuwa yana shigowa suna gaisa da momi ya gaba fuska ya wuce fat ɗinsa. A kwance ya tarar da Amal ɗin, idanuwanta sun yi jajir alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Tana ganin shi ta miƙe tsaye a tsorace. Mata na lafiya, me ke faruwa ne? Hannunsa ta riƙe kam tana fuskantar shi ta ce, me momi ta ce maka a kaina? Babu komai, kai na haka maran ta ɓata shi yasa ban zauna ba na taho. Hannunsa ta saki ta zauna gefen gadon ta dafa goshinta. Zama ya kusa da ita ya janyo ta jikin shi ya ce, me momi ta faɗa miki da ya saka ki kuka? Tana son raba ni da kai ne. Akan me? Babu dalili, amma ina son ka tabbatar min da cewa kana so na. Ina matuƙar ƙaunar ki. Ka tabbatar? Tabbas, in dai haka ne ina son mu gudu mu bar Najeriya zuwa lokacin da mahaifiyarka za ta fara sona, ko kuma idan mun haihu sai mu dawo. Me guduwa? Ina, ba zai yiwu ba. Tashi yana ƙoƙarin fita ta sha gabansa. Don Allah ka saurare ni Jalal. Wannan ita ce kaɗai alfarmar da zaka min, hakan zai sa in tabbatar da cewar kana so na. Ba zai yiwu ba, amma momi na son ki, sannan ni kaɗai na rage mata a duniya, don haka ba zan iya yin nisa da ita ba. Kin ji na faɗa miki. Da sauri ya fice ya bar ta a nan tsaye. Da yamma kuwa a waya momi ta kira shi ta ce ya same ta a babban falon shi da matar shi. Amal na jin saƙon momi gaban ta ya faɗi, ta riƙa addu'a Allah ya sa kar momi ta tona mata asiri kamar yadda ta faɗa. Suna isa falon kuwa suka zube kasan kafet. Janan da ke zaune kan kujera momi ta ce da ita, Janan, miƙo min jakata akan miro na aje ta. Tashi ta shiga ciki, Jalal ya bi ta da kallo cike da jin haushinta. Tana miƙa wa momi jakar, ita ma ta zauna a ƙasa.
Memo da pen ta fiddo ta wulla wa Jalal ta ce, ba shawara zan baka ba, umarni ne. Ina so ka auri Janan ko kuma ka saki wannan matar taka, ba wai saki ɗaya ko biyu ba, saki uku. Duk a tsorace suka kalli Momi, ita kanta Janan bata yi tunanin Momi za ta ce wai Jalal ya aure ta ba. Momi, ban fahimce ki ba, Jalal ya faɗa a ruɗe. Miƙewa Momi ta yi tsaye tana ɗan tafiya ta ce, ka gane me nake nufi Jalal, sai dai neman ƙarfin bayani. Amal kan tana ƙasa tana hawaye. Ina nufin ka saki Amal, ba saki ɗaya ko biyu ba, uku nake nufi. Ko kuma ka auri Janan, ba wai ka aure ta ka ajiye ta tamkar hoto a gidanka ba. Ina son in ga jikina jikana ta hanyar ta, sai ka zaɓa. Mami, me ta yi Amal ta yi miki ne? Tana son ki amma kin kasa fahimtar haka. Ni kuma ba na son ta, ma'ana ba na son ganin ta a matsayin matarka, don haka dole ku rabu. Mami, me yasa haka? Haka fa kika sa na saki Rehan, yanzu kuma kina son ki sa na saki Amal. Gaskiya ki yi haƙuri, ba zan iya ba. Akan me? Ni kake wannan kalamin Jalal? Mami ta yi maganar rai a ɓace. Da sauri Janan ta miƙe tsaye ta kalli Jalal ta ce, akan wannan fasakar kake saka mahaifiyarka kuka? Tashi ya tsaye cikin ɓacin rai ya ce, idan kika sake cewa mata fasika, na rantse da Allah sai na tattaka ki a gidan nan. Na faɗa fasika don ba ta tsoron Allah ko kaɗan. Wani wawan mari ya kai mata, sannan ya sa kafa ya taɗiye ta ta faɗi. Ƙara ta saki, Momi ta yi saurin riƙo ta. Runtse ido ta yi cikin azabar raɗin inda ta faɗi. Jalal, ni ka yi wa haka akan zaɓin da na baka ko? To ka je kai da matarka, amma ka sani babu abin da zai ƙara shiga tsakanina da kai. Tsayawa ya yi cak har Momi ta kama Janan tana ɗan gishi suka yi ɗaki. Ya kasa motsi daga inda yake. Na shiga uku ne Amal, ina zan saka kaina? Jalal, na jawo maka matsala. Zama ya kan kujera ya dafa kai yana tunanin me ya yi wa Momi da take masa haka ne. Sati guda babu abin da ke haɗa shi da Momi, ko ya gaishe ta ma ba ta amsawa. Abba ƙarami ko san baya zuwa inda suke, gaba ɗaya rayuwar ta yi masa zafi. Janan kuwa ta buga wa Mami waya akan jikin Salima. Mami ta sanar da ita cewar iyayenta sun zo sun mata cin mutunci, don haka ma suka yi baran-baran, amma dai Salima ta ɗan samu sauƙi dan ba ma ta sake sanin komai daga gare ta ba. Ta ce kuma ba ta son Janan ta sake neman Salima don ba ta ji daɗin abin da mahaifinta ya yi mata ba. Ita kanta Janan ta ji babu daɗi, ta ba wa Mami haƙuri sosai don tana ganin kamar ita ta ja mata. Yau kuwa da safe suna breakfast Jalal ya shigo. Momi ya gaida, ba ta amsa ba kamar yadda ta saba share sa. Janan ta gaida sai ya amsa mata ciki ciki. Jan kujera ɗaya yayi ya zauna. Momi, na zo mu yi magana da ke. To ai ina sauraron ka. Shiru da ɗanya kafin ya ce, Momi, dan Allah me na yi miki? A cikin shekaru da ba su gaza 5 ba a ce na saki mata biyu. Momi, ki faɗa min laifina domin na samu damar gyara. Laifinka shine rashin bincike kafin ka yi aure, hakan ne yasa har yanzu baka yi dace da mace ta gari ba. Momi, miye laifin Amal? Wallahi tana min biyayya, tana ƙaunar ki, bata taɓa saɓa min ba. Oh, wannan shine dace. Shirye bai ce komai ba. Jalal, ka tashi ka fita, bana ƙaunar jin magana in dai akan matar ka ne. Tun farko sai da na ce kar ka aure ta, amma sai da ka yi auren sirri da ita. Yanzu na ce ka sake ta ka ito, tun da haka ne abin sai ka ji da matarka ka ƙyale ni kawai. Ki yi haƙuri Momi, na amince zan auri Janan, amma me kin san fa halin da take cikin Momi. Ka iya zama da Amal bare Janan, ni dai ai zaɓi na baka. Momi, kin fi so ni ma ki rasa ni kenan kamar yadda kika rasa ɗan uwana. Jalal, ba fa dole na yi maka ba, don haka ka zaɓa, in kuma ba wannan ya kawo ka ba to ka fece. Idanuwansa cike da hawaye ya ce, na amince zan auri Janan. Murmushin jin daɗi Momi ta yi ta ce, na saka bikin ku nan da kwana 5 za a ɗaura aure bayan sallar Juma'a. Amma Momi, ka yi min shiru. Janan ta tara numfashinta. Ban yarda kowa ya san da auren nan ba har sai an ɗaura, ina nufin kar 'yan Kaduna su sani. Na faɗa muku. Tashi ta yi rai a ɓace ta bar dining area ɗin. Tsirgi Jalal ya yi sannan ya kalle ta ya ce, ba dai ta nan kika ɓullo ba, wallahi kin ta shan wahala a hannuna har sai kin ce da kanki zaki rabu da ni. Ya tafi da sauri ya bar fat ɗin. Kai Janan ta dafa tana kuka zuciyarta. Dan Allah ki faɗa min gaskiya, shin da gaske Jalal ne ke min wannan furucin? Shin Jalal ɗin nan ne na baya da ya so ni so mara misaltuwa? Na kasa gaskata hakan. Kuka sosai ta yi a gurin, ta tashi ta nufi ɗakin ta, kan tana matuƙar sarawa. Haka ta kwanta a kan gadon. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Me yasa ka rasu? Haba mutuwa. Ya za ki ɗauke min Salma? Na san ba zan taɓa samun masoyi kamar shi ba. Gaskiya Aliyu ya yi min babban tabo. Ranar har ta yi sallar isha'i tana hawaye, tana zaune kan sallaya Abba Ƙarami ya shigo da gudu ya faɗa kanta. Ammi, ya aka yi ne babana? Shiru ya ɗauko wayar ta ya ce, Ammi game. Kunna masa game ta yi sannan ta ce ya hau kan gadon yayi. Aiko yana hawa bai daɗe bai yi barci. Tashi ta ta gyara masa kwanciya, ta ja blanket ta rufe sa.
Wayar ta janyo ta kira Fauziya, suka sha hira sosai har ƙarfe 11 sannan ta kwanta. Bacci ta nema ta rasa, ta rasa wata irin mace ce Momi. Bata san cewa ba ta da cutar HIV ba, amma ta ce za ta aura wa ɗanta. Ba ta gudun ya samu ciwon shi ma. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Jalal kuwa, raba dare yayi yana ta nafilfilolin Allah ya sa Momi ta haƙura da auren da take neman laƙaba masa. Yau saura kwana 2 a ɗaura auren Janan da Jalal. Tana zaune tana goge kayan Abba Ƙarami Momi ta shigo. Yau Janan, ina son ki je ki ce wa Jalal ya zo, ina neman sa, na kira ya bikin kuma na san yana gidan. To, ta faɗa tare da kashe socket ɗin. Tana tafiya gaban tana faɗuwa har ta isa fat ɗinsu. Nokin ta ta tsaya tana jiran a buɗe, cikin sa'a ko shine ya buɗe ƙofar. Momi na kiran ka, ta faɗa sannan ta juya ta tafi. Tana shiga ta sanarwa Momi gashi nan zuwa, ki shirya zai kai ki anguwa ne. Anguwa kuma? Eh, za ku je ku haɗo lefe. Momi, Janan ba na son musu. Ranta bai so ba, haka ta yafa mayafi ta zauna jiransa. Ina zuwa Momi ta sanar masa, bai ce mata komai ba ya tashi ya tafi. Ka tafi baka ce komai ba, ta same ni a cikin mota, ya faɗa cikin ɓacin rai. Ammi, zan bi ki, Abba Ƙarami ya faɗa yana riƙe Janan. Ku tafi da shi Janan. To kawai ta ce wannan sannan ta tashi ta fita. A cikin motar ta same shi kamar ba a taɓa halittar fara a fuskar shi ba. Tana zama ya danna hon sannan ya tashi motar. Babbar supermarket ya kai ta, ta zaɓi duk wani abu da ya dace na cikin lefe. Sai da ta sayi akwati takwas da katuwar Ghana Must Go wadda takalma da jaka za a zuba a ciki. Duk abin nan da ake yana cikin mota bai fita ba, ATM kawai ya bata. Wani wristwatch ta gani mai kyau na maza, don haka ta ɗauke shi daban da niyyar za ta ba wa Jalal shi. Amma ni ma, Abba Ƙarami ya yi maganar yana kai hannu kan wani agogon. Babana, lokacin ka sa bai yi ba, bara na baka wannan kaji. Wata azurfa ta ɗauka mai kyau ta kama hannunsa ta zura masa. Wow, yaro na kayi kyau. Murna ya fara yana tsalle. Aka daje suka biya kuɗin, aka haɗa kayan aka fitar da su. Daga mota Jalal ya fito ya kalli manya-manyan ledoji da akwatunan da ke gefe ya ce, me kike nufi ne? Kamar ya kenan, kina nufin a cikin mota na zan tafi da duk kayan nan? I mana, a saka wasu abu wasu kuma a bayan seat. Cap, lallai kin raina min hankali, su ba su da mota da take kai kaya ne da zan ɗebi kayan nan a mota na? Hararar shi ta yi duk da hararar garken ta sai da ya gane hakan. Oh, harara ta kike? Banza ta yi ta ƙi masa magana ta fito waya, bara na kira Momi sai ta turo direba. A oh, salon ki sa ta yi min faɗa. A to ya kake so na idan ba haka ba? Ya yi tsuki sannan ya shiga cikin plaza ɗin. Sai da suka jira har aka ɗauko mota aka zuba kayan sannan aka bi su da su. A zuciyarta ta ce, ashe kana da yadda za ka yi amma kake raina min wayo. Ko da Momi ta ga kayan ta yaba wa Janan yadda ta iya haɗa lefe kamar wata babba. Haka ta yi ta tsokanar ta tana murmushi. Ita ta jera komai a cikin akwatunan sannan ta ware guda uku daban, guda biyar daban. Momi, wannan akwati uku dama na Amal ne, na ware biyar ɗin ne nawa. Akan wani dalili za a ba wa Amal? So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.